Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech. Inda bisa al'ada muka saba kawo muku dabaru na amfani da waya, kwamfuta da kuma fasahar sadarwa ta zamani, wato ICT. A yau insha Allah zan kawo mana wasu dabaru wanda duk wanda baya yin su ko kuma baya amfani da su a WhatsApp ya yi rashi. Kamar yadda muka saba, ka kuma ta danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a cikin lokacin muka saki sabon bidiyo. Da dabara ta farko, a cikin abokai da yan uwa akwai abokai da suke yawan turo, za ga kowa kan sami da aboki ko kuma dan uwansa da yake turo mai voice note mai tsayi wanda zai ba ta ɗauki time kafin ka iya saurara. WhatsApp sun kawo ta dabara inda za ka ƙara saurin wannan maganar. Za ka iya times ɗin shi times 1 ko times 2 ko times 3. Kana samun saƙon daga wanda kake tunanin yana turo maka saƙonni masu tsayi sosai, wanda wani lokaci abu ne mai amfani, wani lokaci shi ta ce so kuma baka so ka ƙi saurara ko kai deleting. Abin da za ka yi na farko shine sai ka danna play. Ka danna play,
Kamar yanzu a ce voice note ɗin ya da tsayi misali.
zai fara playing normal playing. Zai fara playing normal. So next sai kai ne sai ka zo ka taɓa wannan one times ɗin. Idan ka taɓa, saurin zai ƙaru. Idan ma kana so ƙara, sai ka sake taɓa na uku.
Abin ya shiga
Za ka ga saurin ya ƙaru. To ko da a ci ka gama abin kana tunanin cewa a wannan abin ya da amfani, za ka iya dawo baya sai ka je inda kake so. Sai dabara ta ƙarshe. Dabara ta ƙarshe ita ce, da yawa wasu lokuta mutane sukan so su tura mutum hoto ko bidiyo wanda ko in ya kalla so ɗaya hoton nan ya tafi, ba sai ka je kana kuma ka deleting ba, saboda zai iya buɗe a lokacin baka online kuma ka shiga wani sabga da har lokacin da WhatsApp ta bayar na awa ɗaya ya ƙare. A yanzu akwai dabara da za ka yi. Akwai inda za ka sa mutum ya buɗe hoto so ɗaya, yana buɗe so ɗaya hoton zai deleting kansa, wato self destructive image ko video kenan. Sai dai kash, har yanzu abu ɗaya ake, har yanzu abu biyu ne suke iya yiwa: ba a yi wa voice, ba a yi wa text. Daga hoto sai video.
Misali, na riga na buɗe WhatsApp ɗina, na ɗauko wani hoton, shi ne ke son in tura. Idan har ina so wanda zan turawa ya kalli hoton kaɗai so ɗaya, bayan so ɗin yana buɗe hoton, hoton zai goge kanshi. Yana buɗe yana rufe, hoton zai goge kanshi. To yanzu nan zan taɓa wannan one ɗin, gashi na taɓa photo set to view once, wato so ɗaya zai iya buɗewa, sai in tura. To ina tura hoton, yana buɗe hoton, yana gani so ɗaya, yana buɗewa. Yanzu misali an buɗe, ya buɗe shi, gashi ya buɗe, zai ga nan an sa one, alamar so ɗaya. Wannan circle ɗin zai ga alamar so ɗaya, zai iya buɗewa. To misali a ce na taɓa, an buɗe. To kun ga one ɗin ya fito yanzu. To ina taɓa, ina buɗewa, na buɗe hoto. Amma ku sani, duk da haka mutum zai iya screenshot kafin ya koma baya. Gashi a saman nan ma ya sa one. To ina komawa baya fa, hoto is gone. Za ku ga wurin ya sa open, in na taɓa ba abin da zai yi. Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.